Kansiloli da muke tare da su a wannan guri, da ma mai martaba Sarkin Deba da dai shauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To gaskiya, wannan taro taro ne wanda yake da muhimmanci kuma yake da albarka ƙwarai da gaske, wanda ya kamata kowanne mutum da yake wannan local government ta Deba ko ta Yamaltu Deba ya farin ciki da shi ƙwarai da gaske. Musamman shi honorable chairman zaɓaɓɓe kuma rantsatsen ainihin wato chairman na Deba Local Government na yanzu, wato Alhaji Shaibu Galadima, mutum ne wanda a iyakacin sani na wanda yake alakanta kansa da mutanen arziki da mutanen kirki, kuma duk wata sabga ta addini ko ta rayuwa wato yakan shiga cikinta dumu-dumu. Musamman ni a matsayina na imam, yakan gayyace ni sau da yawa akan abin da ya shafi matsalolin da suka shafe shi, kuma yakan nemi shawarwari na akan abubuwa da yawa waɗanda idan suka taso masa. Don haka ɗazu da safe ya kira ni kan cewa to lallai yau insha Allahu ta'ala an ba su rantsuwa, kuma za su zo su yi wa Allah godiya a nan tare da kansilolinsa. Idan har ba zan samu damuwa ba, yana buƙatar na zo ko kalma biyu ko uku na musu nasiha. Sai na ce to ai ciyaman, wannan shine mu dama abin da muke nema masu da'awa. Shugaba ya ce a zo a gaya masa gaskiya. Mu dama ba a ce mu faɗa ba ma mun faɗa, balantana kuma an ce mu zo mu faɗa. To kaga ai wannan mu faɗuwa ne ta zo dab da kwanciya, ba ma zama ba. Yawwa, so gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, domin a matsayinsa na shugaba ya ce a zo a mar nasiha, wannan kaɗan ne cikin shugabanni ake samu. Kaɗan ne cikin shugabanni yake samun kujera irin wannan kuma ya ce wane malam, don Allah a zo a gaya mana meye haƙoƙin talakawa a wuyanmu. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, kuma yana da kyau kowanne shugaba, musamman ciyamomi na Gombe, abin nan na ainihin wato local government na Gombe gaba ɗaya, yana da kyau su nemi irin wannan nasihar koda kuwa a tsakaninsu da malaman anguwarsu ne. To balantana kuma a kamar yadda shi ya yi, abu ne wanda yake mai muhimmanci. Ba zan tsawaita maganganu ba saboda ƙurewar lokaci, ni ma ban iso da wuri ba, kuma sannan ga jama'a a tare, ga sauran programs watakila a gaba. Amma abin da zan yi magana a kansa abubuwa guda uku ne a taƙaice. Abu na farko, shugabanci yana da daɗi, shugabanci yana da hatsari. Wannan shine magana ta ta farko. Hatsarin da yake cikin shugabanci shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cewa dukkanmu nan makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Manzo Allah sai ya fara da shugaba na shugabanci, sai ya ce wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaban nan na ƙasa ne, shugaban nan na jiha ne, shugaban nan na local government ne, shugaban nan na ma'aikata ne, na wata ministry ne, na wata parastatal ne, ko ma ina ne. In dai aka ce kai shugaba ne akan suwa ne, annabi ya ce to shirya ranar da za a tsiye ka amma tambayoyi a kansu. To kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Saboda haka ciyaman, kai iyakacin ƙoƙarinka kamar dai yadda ni na san ka, ni na tabbata cewa in baka yi abu ba to ya fi ƙarfinka ne a iya sanin da nema. To ka yi ƙoƙarinka iya iyawarka nan da na sani wajen ganin cewa duk wani abin da ya shafi haƙƙi na al'ummarka ka yi ƙoƙari wajen sauke shi. To idan ka yi wannan, to ka gama, saura kuma ka bar wa Allah. Ba ka iyawa, ba ka ƙwarewa, ba a yaba ma, ba ka gamawa. Duk yanda za ka yi wa mutane sai ka samu wasu sun zage ka, sai ka samu wasu sun ce baka iya ba. Maƙiyinka kuwa dama ba yadda za ka yi da shi. Ko da mahaifiyarka ka yanka, ka soya naman, ka je ka kai masa ya ci, sai ya ce babu gishiri a ciki, aka rama kallahu, saboda tsabar baya ƙaunar ka. Suka ce wai idan ka zo ka wuce ka tada ka ruwa, sai ya ce ka tayar masa da kura, saboda baya ƙaunar ka. To saboda haka ajiye ainihin wato duk wani wanda zai zo ya wani surutu ko ya ce ba a yi daidai ba, in dai kai a gurinka a kuma tsari na doka ka yi daidai gwargwadon iyawarka, to ka rabu da mutane masu surutu. In an biye musu ba za a yi wa al'umma hidima ko aiki ba. Saboda haka ciyaman, ka riƙe wannan a matsayin shine wato abin da zai zama maka jigo na gudanar da wannan shugabanci na wannan local government naka. Ka rufe idanunka, ka yi wa talakawanka aiki, ka yi wa al'ummarka aiki, ka yi wa local government ɗinka aiki, ka samar wa abunan matasanka aiki, ka samar wa 'yan uwa da abokan arziki aiki, ka jawo wa local government ɗin alkhairai daga gwamnatin jiha da tarayya da koma ina ne. To in kai wannan, wallahi duk wanda zai zage ka ya zage ka, wanda zai faɗi magana ya faɗa, wanda zai ce baka iya ba duk aje a faɗa. Annabi ma ya zo an ce bai iya ba. Ba wanda ya zo a duniyan nan ya yi shugabanci aka ce ya iya, babu shi. Sayyidina Umar an zage shi, Sayyidina Abubakar an zage shi, Usmanu kowa an zage shi. Saboda haka babu wanda ba a zage shi ba. Ku duba yadda muke ta neman ina Buhari ya zo kaza kaza kaza, kalli kuma yanzu zagin da ake an wa Buhari. Haka ne ko ba haka ba? So duk babu wani shugaba da zai zo ya aiki a yaba masa, wallahi babu shi. Sai dai kawai ya rufe idonsa ya yi abin da ya tabbatar cewa duk mai hankali da tunani in ya kalla ya san me ya yi. To wannan shi ne. Saboda haka abu na farko kenan. Abu na biyu, talakawa ku ji tsoron Allah. Shugabanninmu babban abin da suke buƙata shine irin wannan na farko, nasiha. Matukar sun nema to a zo a gaya musu. To idan an gaya musu an fita haƙƙi, kuma ku yi musu addu'a da fatan alkhairi. Annabi ya ce khairu umara'ikum, mafi alkhairin shugabanninku, allazina su ne waɗanda tuhibbunahum wa yuhibbunakum, kuna son su, su ma suna son ku. Wannan su ne mafi alkhairin shugabanni. Annabi ya ce mafi sharrin su kuwa su ne wanda kuke la'antar su, su ma suna la'antar ku. Su suna cewa talakawan banza, ko kuna cewa shugabannin banza. To duk wannan ba alheri ba ne. Kowa ya ji tsoron Allah, ya faɗi alheri akan shugabansa, ya masa fatan alheri, ya masa addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya maka jagora, ciyama, ka gama wannan shugabanci lafiya, ka sauka lafiya. Mukamai da ka riƙe a baya ka riƙe ka gama lafiya, to muna fata Allah ya sa ka gama wannan ɗin ma lafiya. Wanda zai zo nan gaba wanda ya fi wannan shi ma Allah ya kawo shi lafiya kuma a gama shi lafiya. Abu na ƙarshe, ba tsayawaitawa zan yi ba kamar yadda na faɗa, wato al'amari na matasanmu yana da kyau kowa ya ji tsoron Allah ya nutsu. Wannan yanayi da muke ciki da wannan ƙasa da muke ciki, babban abin da muke buƙata shine nutsuwa da kwanciyar hankali. Babu abin da zai tabbatar mana da ci gaban wannan ƙasa da wannan jiha da wannan local government in ba zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Idan aka ce yau da ba ta zaune lafiya, to kowa ne baya zaune lafiya wallahi. Idan gidan wane ba lafiya, gidanka ma ba lafiya. In anguwar su wane ba lafiya, anguwar kuma ba lafiya. Saboda haka babu abin da ya kamata ga mu matasa mu tabbatar da shi a cikin wannan local government wajen gudanar wannan shugabanci illa mu tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali tsakaninmu da junanmu. Idan muka yi wannan, to shi ciyaman mun bashi kamar kaso 50 na nasarar abin da yake so ya gudanar, domin duk abin da za a gudanar sai ana zaune lafiya da al'umma sannan ake gudanar da shi. Saboda haka muna fata matasa za ku yi haƙuri, ku ba al'amura a hankali. Harkar shugabanci kowa idan ya haƙura amfaninsa zai zo har inda yake. Kai wallahi ko bai zo gidanka ba, za ka ba akan titi ka same shi, za ka je asibiti za ka ɗanɗane shi, za ka je makaranta za a rubuta ma shi, ka sha romansa. In kai baka sha ba, ƴaƴanka sa kwankwaɗa su mora. Haka shugabanci yake, ba inda baya taɓawa, sai dai in ba a yi haƙuri ba. Amma idan aka yi haƙuri, babu wani abin da yake na zaƙin shugabanci wanda ba zai zo har inda kake ba. Muna addu'a Allah ya tabbatar mana da wannan abin da muke wa shi ainihin wato ciyaman fata. Muna addu'a Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alheri, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wannan local government lafiya da zama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Wannan jiha tamu, ya Allah, matsalolin da suke damu mu Allah kai mana maganin su. Abin alherin da yake faruwa a jihar Allah ka ƙara mana shi. Wannan ƙasa tamu da muke cikin fitintunu da matsaloli na tsaro, ya Allah muna roƙonka, kai ne mai ba da tsaro, Allah ka bamu. Allah kai mana maganin 'yan ta'adda da masu tada ƙayar baya a ko'ina suke a duniya. Ya Allah muna roƙonka ka sa aljanna ce makomar mu. Ciyaman, Allah ya baka ikon riƙon wannan kujera, Allah kuma ya sa ka gama lafiya. To haka kwansiloli su ma su ji tsoron Allah, su taimaka wa shi ciyaman wajen ba shi shawarwarin da suka dace da kuma ba shi haɗin kai wajen gudanar da duk abin da ya zo da shi wanda zai taimaka wa wannan local government ɗin, domin su ne muƙarrabansa, abokan aikinsa, kuma su ma su yi haƙuri su isar da saƙonnin al'ummar su zuwa gare shi.
Domin su ga cewa buƙatar da ake buƙata ta biya, kuma abin da ake so a yi an yayi. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. A taƙaice wannan su ne 'yan kalmomi na saboda kurewar lokaci. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya sa albarka a wannan shugabanci da wannan jiha. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa gwamnan mu lafiya, ya ƙara wa shugaban ƙasar mu lafiya da hazaka da basira. Shi ma ciyaman Allah ya ƙara masa lafiya da basira da hazaka. Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.